Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina zan gan shi? Kashi na 5. A hankali Mardiya ta shigo ɗakin, ta ƙarasa kan gadon ta zauna. Buɗe idanu Batul tai tana lumshe su kamar wacce yanzu ta farfaɗo. Miƙewa ta yi zaune tana kallon Mardiya da ita ma kallonta take. "Wace ce ke?" Batul ta tambaya tana yi mata kallon rashin sani. Murmushi Mardiya ta yi ta matso da ita tana faɗin, "Ya jikin naki?" Kallon rashin fahimta Batul ta yi mata. "Banda lafiya ne? Sweetie ya kawo ki ɗazu, wai kin samu accident." Tsurewa Batul ta yi ta hau kukan ƙarya. "Accident? When? Ho, I can remember anything." Mardiya sarkin tsoro, tashin hankali ne ya bayyana ƙarara a fuskarta, a tunanin ko Batul ta yi losing memory ɗinta. Riƙo ta yi ta ce, "Baiwar Allah, ya sunanki?" "Na manta," Batul ta faɗa cikin muryan kuka, cike da tausayi Mardiya ta ce, "Please try to remember, wace ce ke? Ko da ma garin da kika fito ne, ki yi ƙoƙari ki tuna." Shiru Batul ta yi kamar mai tunani, can kuma ta ce, "Abu ɗaya na iya tunawa." Mardiya ta ce, "Gaya min." "Na san dai ni 'yar sarki ce, it seems someone is plotting to kill me." Ƙarashe maganar ta yi tana juya kanta as if he is trying to recall wasu abubuwan. "Kill you?" Mardiya ta faɗa in shock. "Yes, abin da na sani kenan." Kuka sosai Batul ta fashe da shi haɗe da faɗawa kafaɗar Mardiya. Lallashinta Mardiya ta hauyi duk dramar da Batul take akan idansa babu lura da ya shigo ba. Basu lura da ya shigo ba. Gyaran murya yayi, duk suka ɗago suna kallon sa. Miƙewa Mardiya ta yi ta ƙarasa gare su tana faɗin, "Mutane abin tsoro. I wonder mai beautiful prince ta yi suke son kashe ta." Cike da tausayi ta yi maganar, kasa magana ya yi, tsananin tsanar Batul da yake ji a ransa, kallonta yake a ransa yana faɗin, "He will never change." A marairaice Mardiya ke kallonsa, ko alamun tankawa bai yi ba, banda kallon Batul da yake fuska murtuke, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Sweetie, baka ce komai ba." Ficewa ya daga ɗakin ba tare da ko kanzir ba. Batul da ke kallonsa duk ta ji ba daɗi, mugun kallo da yake mata yasa ta kasa sukuni, tsoronta ɗaya, kar ya gano ƙarya ta shirga masu. Daga inda Mardiya ke tsaye ta ce, "Kar ki damu da looks ɗinsa, he is nice, magana kuma ba kasafai yake ba." Girgiza kai ta yi kamar za ta yi kuka. Mardiya ta ci gaba, "Ki kwantar da hankali, you are welcome to stay har ranar da zaki tuna masarautar ku." "Na gode," Batul ta faɗi cike da tausayin kanta, deep down a ranta murna take abin nema ya samu. Mardiya bata bar ɗakin ba, sai dai ta kira Altine ta kawo mata komai na buƙata, sannan ta yi mata sai da safe ta fice. Daɗi sosai Batul ta ji, miƙewa ta yi tsaye tana tiƙar rawar murna. Toilet ya shiga, ya sakan wa kansa shower, mafita kaɗai yake nema ya rasa, duk hanyar da ya bi Batul ce za ta ci riba. Idan ya fito ya bayyana mata kansa, gaba ta kai ta, idan kuma ya sake ta, still ta ci rabi, wani guri za ta je ta ci gaba a inda ta tsaya. Shawara ɗaya ya yanke don ci galabarta at her own game. Karfe 8 na safiya Batul ta farka daga bacci, a gurguje ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta yi sallar asuba. A ranta tana jinjira lausassan gado da sanyin esin ɗakin da wayanta bata taɓa missing sallar asuba sai yau. Istighfari ta yi ta koma gadon ta ci gaba da baccinta, sai kusan 10 ta tashi. Shigowa ɗakin Altina ta yi da niki-nikin kayan ta ajiye cikin wardrobe, sannan ta gaida ta, ta ce mata kayan sawa ne anti ta aiko a kawo mata. "Okay kaɗai Batul ta ce cike da nuna rashin damuwa a kansu. Bayan Altina ta fita, miƙewa ta yi ta ciro kayan tana kallo, kaya ne 'yan kanti masu matuƙar kyau da tsada. Tsalle ta yi tana taka rawa if na mawaƙi Davido. Wanka ta shiga da azama ta fito ta shirya cikin riga da siket na kanti da ya amshi jikinta, sannan ta yi zaman tsantsara kwalliya. Bayan ta gama fitowa ta yi suka yi kicibis da Mardiya za ta shigo. Murmushi ta yi ta ce, "Prince, kin tashi?" "Eh," Batul ta faɗa tana kallon yadda Mardiya ta sha kyau kamar mai zuwa biki. Duk sai ta raina nata. Hannunta Mardi ta riko ta ce, "Mu je mu yi breakfast." Tsumtsum ta bi ta tana karewa gidan kallo in a stylish wai gudun kar su gano bata saba ganin haɗaɗɗen gida haka ba. Dining suka nufa, ta ja mata kujera ta zauna, sannan ta ce, "Minti ɗaya, bari ɗauko sweetie." Da sauri ta haura sama, haushi ne ya kama Batul ganin yadda Mardiya ke wani rawan kai da RMD. "Banda feleke, me sai kin ɗauko sa?" ta faɗi a ranta. Shatab ta manta da wani mijinta Mamuda, sai yanzu ta tuna shi. Tsaki ta ja tana kallon abinci da ke jere gurin. Karab idonta ya kai kan Roasted chicken da ke gurin. Wani mugun yawu ta haɗiya, jira kaɗai take su zo a fara. Sai ta iske sai na button ɗin shirt ɗinsa, taimaka masa ta yi, sannan suka fito tare sakkowa. Kallo ɗaya Batul ta yi masu ta ɗauke kai, wani irin zafi zuciyar take mata. Ɓata rai ta yi ta daura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ƙarasowa suka yi dining ɗin, ya janye wa Mardiya kujera ta zauna, sannan ya zauna gefenta. Kallon Batul yayi, ba ta niyyar gaida sa, sai ma ɗaure fuska da ta yi. Murmushi ya saki don ba ƙaramin kyau ta mai ba, ya ce, "Good morning, Prince." Kamar jira take Prince da ya kira ta da shi ya yi mata daɗi, wato shi ma ya yadda kenan. Murmushi ta saki ta ce, "Morning, my prince." A tare Mardiya da shi suka ware idanu suna kallon ta. Murmushi ta saki irin ta 'yan duniyan nan ta yi ta ce, Kuna yanayi da shi. I can't recall his face. Shi ya kamata na aura. That's yeah, I'm trying so hard na tuna shi. I love him a lot. I'm sure shi ma yana can yana nema na." Ran Mardiya ya ɗan sosu. Kasa ɓoye kishinta ta yi, haushi ta jiyar da Batul ta ce Prince ɗinta na kama da mijinta. Hannunta Rashid ya riƙo, cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "We have to support her idan har muna so ta yi regaining memories ɗinta. Please be strong and trust me." Kai ta girgiza alamar ta yarda da zancensa, tana son Rashid, shi yasa komai ya faɗa mata take na'am da shi, farin cikinsa shine nata. Basu tanka Batul ba, suka fara cin abincin bayan Mardiya ta zuba kowa a plate. Sultan chips ne da roasted chicken, sai tea haɗe a kowane cup. Satar kallon su Batul take, tana ganin yadda suke cin abincin cike da yauƙi. Jifa jifa kuma Rashid ya saki murmushi, ko tari babu mai yi cikin su, tsananin yadda suke bawa table manner ɗinsa. Kasa cin kazar Batul ta yi saboda fork da table knife da ta ga suna ci da shi. Gashi ba daman ta sa hannu glass ɗinta ya zube. Daurewa ta yi ta riƙe fork da wuƙan a hannu ɗaya. Kazar ta yi ta caccakawa ta kasa ɗauka, matsewa kawai ta yi ta ajiye fork ɗin, ta ɗau tea ɗin tana sha. Duk a idon Rashid, dariya ne kaɗai bai ba, ya dake kaɗan kaɗai ya ci a abincin ya miƙe tsaye ya ƙarasa gurinta. "Prince, har kin ƙoshi?" Ya faɗi yana murmushi. Ya tsine fuska ta yi ta ce, "I don't eat much." Fork ɗin ya ɗauka ya ce, "Please ki ci, za ba a zaman yunwa a gidana." Hannunta ya riƙe ya sa mata fork ɗin. Wani irin yar Batul ta ji da hannunsu suka game guri ɗaya. Wani irin yanayi ta shiga da ita kanta bata gane ba. "Thanks, my prince," ta faɗi haɗe da ƙirƙiro murmushin dole. Gabanta sai faɗuwa yake, zuciya na tuna mata tana da miji. Burin barin falon Rashid yayi ya haura sama. Mardiya ta miƙe ta mara mai baya. Tsilin Batul ta miƙe ta hau kwashe duka kazar da ke cikin plate ɗinsu tana faɗin, "Waye ki daɗi, ai dole ma na ci ko don huce haushi. Ƙosai da biredi da Mamuda ya kawo min daren farko na." Haɗe su ta yi cikin plate ɗinta ta hau ci da hannu cikin sauri tana duban stairs kar su sauko su kama ta. Dire mazauninta ta yi kan ɗayan daga cikin ɗima-ɗiman kujerun da ke falon. Altina ta ƙwallawa kira. Daga can kicin ta amsa da gudu. "Barka da rana, Aunty Prince," Altina ta faɗi haɗe da risinawa. Murya ciki-ciki ta amsa mata da "Barka dai, akwai fruit?" "Ranki shi daɗe, akwai su," Altina ta faɗi cikin rawar jiki. A ganinta ba ƙaramin matsayi ta yi ba, ‘yar sarki na mata magana. Ya tsine fuska Batul ta yi ta ce, "Kawo min, kafin ki wuce ki kunna min TV." Altina ta ce, "An gama." TV ɗin ta kunna sannan ta koma kicin ta ɗauko mata fruit. Murmushi Batul ta yi ta ƙurawa tangameman TV idanu da kusan mintuna 10 da suka shuɗe ta yi tana ƙoƙarin kunnawa ta kasa, shi yasa ta kira Altina ta fake da fruit don kawai ta kunna mata. A tsaftace Altina ta kawo ta ajiye mata a side table ɗin kujerar da take zaune, kanan ta wuce sabgogin gabanta. A hankali yake saukowa daga stairs, kunnensa na riƙe da wayarsa yana ansa call, sai iPad ɗinsa riƙe a hannu. Haɗa ido suka yi, ta yi saurin kawar da kanta a dalilin wani yanayi da ta shiga. Bai ko bi ta kanta ba, ya ƙarasa ficewa waje. Ajiyar zuciya ta sauke tana hamdala da ya fice daga gidan. Miƙewa ta yi ta leƙa window waje, babu alamunsa, sannan ta kira Altini ta ɗauko mata takalmi heel da ke cikin kayan da Mardiya ta bata, sanya su ta yi a ƙafarta, sannan ta fice haraban gidan don ƙarewa ko ina kallo. Tafiya take da ƙyar cikin heel kasancewar bata saba ba. Kallon ko ina take cike da sha'awa. Colorful fulawoyin da ke shuke ta ko'ina na gidan. Can ta hango ƙaramin stone waterfall na zub da ruwa, da azama ta ƙara sauri takunta. Ba ƙaramin burge ta yayi ba, abin da bata taɓa gani ba.
Bata ankara ba ta yi missing steps, tim ta faɗi ƙasa haɗe da sakin 'yar ƙara. Ƙoƙarin miƙewa ta yi, ta ji muryarsa a kanta. "Fatan dai Prince bata ji ciwo ba," ya faɗi yana miƙa mata hannu don agaza mata. Kallon hannunsa ta yi kamar za ta miƙa mai nata, sai kuma ta fasa. Miƙewa ta yi tana kakkaɓe jikinta, sannan ta dube sa. "Ban ji ciwo ba, my prince. Me kake yi nan?" Ta faɗi tana smile. Gurin zaman mutum ya nuna mata, ya ce, "Zaune nake ina tunaninki." Kallon rashin fahimta ta mai, hannunta ya riƙe ya ja ta gurin suka zauna, sannan ya ce, "Tun farkon haɗuwa me yasa kika ɓoye min ke prince ce?" Ware idanu Batul ta yi, bata fahimci inda zancensa ya dosa ba. Hannunta biyu ya riƙe gam yana fuskantar ta. "Kalle ni da kyau, I want you to remember my face. Na san kin yi losing memory naki, but please try hard to remember." Shiru Batul ta yi tana kallon sa, hannunta ya saki ya kunna iPad ɗin yana faɗin, "Let me show you something. I'm sure za ki tuna." Photo gallery ya shiga ya hau nuna mata pics da suka yi tare, sanye yake da English outfit, kowannensu sanye da hand warmer bisa kansu, ga snow ta ko'ina a background ɗin hoton. Iya tsurewa Batul ta kai, mamaki da tsoro ne suka kama ta. Yarinyar kan hoton ita ce ba kowa ba, amma ta san dai ba ita bace ɗin. Murya sarƙe ta ce, "Yaushe muka yi snapping pic ɗin nan, kuma a ina ne?" Numfasawa ya ce, "2 years back a London, can muka haɗu muka fara soyayya. Opportunity you left without saying goodbye. Sai da na kawo ki gidan nan na gane ki. I'm sure gani na da kika yi ya sa kika ce na yi kama da prince ɗinki. Baki yi ƙarya ba, don kuwa I'm your prince." Hauka ya rage Batul bata yi ba, don kuwa ya gama ɗaure ta. Look alike ɗinta yake nufi, ba dai ita ba, tunda uwarta ta haife ta ko bakin boda bata taɓa zuwa ba balle London. Ajiyar zuciya ta sauke. "Na manta gaskiya, sai dai zuciyata bata yi ƙarya ba, ina ganin ka na san akwai connection tsakaninmu. Ashe dai gaske you are my prince." "Yes, my prince," ya faɗi haɗe da janyo ta jikinsa. "Jikina ya sha gaya min za mu haɗu same day. I'm so happy to meet you." Ihu kaɗai ya rage Batul ta yi, tsam ya rungume ta, ta kasa ƙwace kanta, igiyoyin aurenta uku kaɗai ke yawan mata a kai. Sakin ta yayi, ta yi azaman miƙewa tsaye tana faɗin, "Kaina na ciwo, I need some space." Bata jira cewarsa ba, ta bar gurin da saurinta. Murmushi yayi yana bin bayanta da kallo har ta shige cikin gidan. Cike da fargaba ta shiga falo, sauri kaɗai take ta ganta ɗakinta. Hannu da ta ji bisa kafaɗar ta yasa ta kurma uban ihu. A tsorace ta waigo, "Lafiya kuwa?" Mardiya ta faɗi tana kallonta. Tun shigowarta take mata magana amma hankalinta baya jikinta. Cikin rawar murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Bana jin daɗi ne." Rugawa sama ta yi da gudu ba tare da ta jira cewar Mardiya ba. Tausayinta Mardiya ta ji, a ganinta ko rashin memories ɗinta ya sa ta zama traumatized. Yinin ranar zuwa dare a ɗaki Batul ta zauna, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, tsoro ma take su haɗu da Rashid, kar ya zo mata da batun da ita kanta bata gane ba, sai dai har yanzu mamakin pic ɗin da ta gani take, babu tantama look alike ɗinta ce, amma to ina take, ya sunanta, why did he left him without saying goodbye? Duk tambayoyin nan a zuciyarta take faɗi, tunanin kaɗai take yadda za ta gaya mai ba ita bace, idan kuwa ta ce mai ba ita bace, lallai kuwa zai gano memories ɗinta ya dawo, daga nan kuma asirinta ya tonu. Jin motsi an taɓa ƙofar ɗakin ya sa ta azaman miƙewa tsaye cike da fargaba. Altina ce ta shigo riƙe da dinner ta a hannu. Gaida ta ta yi ta ajiye bisa center table da ke gurin, sannan ta fice. Kaɗan ta iya tsakura ta ci, daga bisani kuma ta shiga toilet freshen up. Kwance take bisa ƙirjinsa tana zuba mai shagwaɓa, daurewa kawai yake yana biye mata. A zahirin gaskiya hankalinsa baya jikinsa. Numfasawa yana shafan gashin kanta. "Dear," ya kira sunanta da salon da bata taɓa ji gare sa. "Me yasa ban ga Prince during dinner ba?" Ya faɗi. Limshe idanu ta yi ta ɗago dubansa ta ce, "I don't know, kamar bata jin daɗi. That's ya na bata space. Why do you care?" Ta ƙarasa maganar a marairaice, matse ta yi tsam jikinsa ya ce, "I'm the cause, kin ga dole na damu." "You are right," ta faɗa tana shafar sajensa. Janye jikinsa ya yi kaɗan. "Ina zuwa," ya faɗi tare da ƙoƙarin matsar da ita daga jikinsa. Riƙo hannunsa ta yi, "Sweetie, ina za ka je?" "I'm thirsty, I need some water." Zaune ta yi da azama. "Let me get it." Ƙoƙarin miƙewa ta yi zaunar da ita. "Don't worry, yi baccinki, yanzu zan dawo." Zaunar da ita Don't worry, yi baccinki, yanzu zan dawo. Ba yadda ta iya, ta koma ta kwanta don ba za ta iya yi mai musu ba. Slight peck ya kai mata a text, sannan ya fice ya bar ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke, tana buƙatar man ɗinta, ta rasa ya za ta yi. Ba mamaki ma ofis ɗinsa na cikin gidan ya nufa, ya fake da ruwa zai sha. Gyara kwanciya ta yi tana lumshe idanu cike da so da sha'awarsa. A hankali ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, shiru babu kowa banda sanyin AC da ya ratsa ko'ina na ɗakin. Motsin ruwan da ya jiyo a toilet ya tabbatar masa wanka tana wanka. Sofa da ke ɗakin ya nufa ya zauna jirar fitowarta. Fitowa ta yi ɗaure da ƙaramin pink towel. Ƙarasawa ta yi gaban dressing mirror tana ƙarewa kanta kallo. Duk da jikinta a sanye yake, bai hana ta iya yi da kwarkwasa a gurin ba. Tsadaddun mayukan da ke gurin duk sai da ta buɗe kowanne ta shafa, saɓanin da Vaseline nemanta. Turaruka kusan 10 duk sai da ta buɗe ta feffesa, sannan ta sanya wa lips ɗinta red lipstick da ke gurin. Ta yi kyau matuƙa duk da ba wata ƙyale-ƙyale ta ma fuskar ba. Kallon madubin take tana admiring kanta. Akan idonsa duk abin da take gaba ɗaya ya gama shagala da ƙamshinta da ke shigar mai hanci. Limshe ido ya miƙe ya ƙarasa bayanta. Yatsunsa ya kai bisa wuyanta yana yawo da su. Batul kam ta yi nisa, Dream Nation ɗinta ta lula. Fuskar kaɗai ke kallon mirror, amma ruhin baya tattare da ita. Motsin hannu da ta ji kan boobs ɗinta ya sa ta dawowa hayyacinta. Ido huɗu suka yi ta mirror, ihu ta so ƙwallawa, ya karab ya rufe mata baki da hannunsa. Ƙoƙarin guduwa ta yi ta kasa kasancewar matse ta gam da ya yi jikinsa. Ci gaba ya yi da mata yawon tsutsa da hannunsa, at the same time kuma yana faɗin, "Kin tuna da wannan?" Ya faɗi sai tun kunnenta, numfashinsa gaba ɗaya ya gama firgita ta. Kai ta girgiza alamun bata tuna ba. Hannunsa ya kai kan towel ɗin yana ƙoƙarin cirewa ya ce, "You used to enjoy it idan ina miki hakan. How comes kin kasa recalling happy moment all your life?" Iya tsurewa Batul ta kai, wani irin iskanci ne wannan, ta faɗa a zuciyarta. Daurewa kawai take, wani irin yanayin mara misaltuwa ta shiga. Sama-sama take jin numfashinta. Wani mugun ƙarfi ne ya zo mata, ta yi saurin warce jikinta daga nasa. Cikin zafin nama ya janyo ta ta faso bisa jikinsa. Kafin ta kai ga ihu ya ma tsuke bakinta kaf cafka. Ya ma tsukakken bakinta cafka. Cikin salon mugunta ya hau tsotson labbanta. Tuni ta fara fita hayyacinta, sai da ya ga ta tsumu sannan ya ture ta iya ƙarfinsa yana kai mata mugun kallo. Jajir fuskanta ya yi tsabar azaba. Kuka ta fashe da shi don ba ƙaramin tsorata ta yi da shi ba. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Did you enjoy it?" Harara ta kai mai, banza ɗan iska. Bata ƙarasa ba ya wanke fuskarta da lafiyayyar mari da sai da ta ga wuta ya wulga. Ɗan ƙara ta saki a hankali haɗe da dafe kunci da ta tun da uwarta ta haife ta babu namijin da ya taɓa mata haka. Kallonsa kawai take a firgice, da gudu ta faɗa toilet tana tsuga kuka. Ko a mafarki bata yi tunanin RMD ɗinta zai iya mugunta haka ba. Asali ma bata zo gidan dan yana harassing ɗinta ba, ta zo ne kawai ya so ta, amma shi yana bata kallon 'yar iska budurwar shi. Kuka kawai take tana sambatu, sai yau ta ga ranar Mamuda da komai rashin mutunci da take mai bai taɓa tanka ta ba. Shine yau kalma biyu kacal sun caza mata mari. Bai bi bayanta ba, banda murmushi da yake yi, duk da a mugunta yayi kissing ɗinta, he really enjoys it. Ficewa ya daga ɗakin ya koma ɗakinsa, tsaye ga Mardiya tana kai komo a tsakiyar ɗakin, tana ganinsa ta ƙaraso gare sa. "Sweetie, ka daɗe," ta faɗi. Bai amsa ta ba, ya kai bakinsa cikin nata suka fara kissing juna passionately. Bayan kwana 3 tun da hakan ta faru, Batul ta hau wasan ɓoye da shi. Duk wata hanya da za ta tsada ta da shi ba ta bi, ko da wasa ba ta zaman ɗakin ta gudun kar ya shigo ya far mata. A koyaushe gurin Mardiya take makalewa don ta lura ko kallonta baya yi idan suna tare. Shi ɗin ma yayi busy, ayyuka sosai ke gabansa. Wuni yake a ofis ɗinsa na gidan yana danne-dannen kwamfutarsa. Ganin haka ya sa Batul sakin jikinta da ƙare zagewa akan ita prince ce. Da yamma likis zaune take ɗakin Mardiya tana karambanin gyarawa kayan shafanta da ke kan dressing mirror zama. Mardiya na kan gado kwance tana latsar wayarta, jifa-jifa kuma su ma juna magana. Roban ban kitso Batul ta ɗaga tana faɗin, "Sister Mardi, kin ga wannan ya ƙare." Ɗagowa Mardiya ta ce, "Tun jiya na ce Altina ta wulla trash, ashe bata ɗauka ba." Gefe Batul ta ajiye roban ta ce, "Ni gobe salon nake son zuwa." "Ba matsala, Allah ya kai mu goben sai mu je." Daɗi sosai Batul ta ji.
Turowar ƙofar ɗakin ya katse mata hanzari, shigowa ya riƙe da wasu takardu a hannunsa. Nan take jikin Batul ya hau ɓari, matsawa jikin bango ta yi ta lafe, ko kallon ta bai ba, ya ƙarasa gurin Mardiya da tuni ta miƙe zaune. "Diya, ga wannan, ki je ofis ki mun complain ɗinsu cikin database na marketing department." Ya faɗi yana miƙa mata papers ɗin. Karɓa ta yi tana faɗin, "Right away." Miƙewa tsaye ta yi da azama tana cewa, "Batul, Prince, ina zuwa, duty calls." Sannan ta fice ya mara mata baya. Ajiyar zuciya na relief ta sauke. Gadon ta ƙarasa da niyyar zama, ta ji ya banko ƙofar ya shigo. A tsorace da daskarewa a gurin. Ƙarasowa gabanta yayi, ya mata shi'umin kallon, sannan ya kai hannunsa bisa fuskarta. "Prince, baki iya gaisuwa ba?" Daburcewa ta yi ta faɗin, "Ina kwana, my prince." Baki na rawa ta ƙarashe maganar, "Ina kwana by this time?" Ya faɗi haɗe da janyo ta jikinsa. Kame jikinta ta yi tsam don ba ta so irin kallon da yake mata. "Prince," ya kira sunanta cikin wata kasalalliyar murya da ya kashe mata jiki. Kallonsa ta yi tana ƙoƙarin jan baya. Ya yi saurin tarota. Bobs ɗinta da ke neman fasowa daga cikin 'yar ƙaramar rigarta yake kalla. Da sauri ta yi azaman sa hannu ta tokare. Cire hannun yayi ya ce, "Ba kya so na kalli abuna?" Guntun tsaki ta ja cikin ƙaguwa da kallon da yake mata. "Ni kike ma tsaki?" Ya tambaye ta. Banza ta yi da shi haɗe da ɗauke kai. Matse ta gam yayi hau kissing ko ina na fuskanta. Ƙoƙarin karkato da kanta yayi don kissing lips ɗinta. Fir ta ƙi yadda don ba ƙaramin haushi yake bata ba. Murmushin mugunta ya saki ya kai ma bobs ɗinta wani irin raruma da ta saki ƙaramar ihu. Bata ankara ba sai ganin ta yi yana lasar bobs ɗin haɗe da ƙoƙarin cire mata riga. Hannunsa ta yi saurin riƙewa, "Don Allah ka yi haƙuri, ba na so." Bai kula ta ba, sai ma ƙara ci gaba da abin da yake. Kuka ta fashe, "Don Allah ka bari, akwai aure a kaina." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta da danna mana like, comment tare da yin sharing.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.